Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Mahanga TV. Labaran duniya za ku saurara tare da ni Sani Yakubu Jahun. A labaran namu na yau za ku ji cewa yaƙin kai tsaye tsakanin Iran da Isra'ila ya ɗauki wani sabon salo, inda ƙasashen biyu ke yin ruwan bama-bamai a tsakanin su. Iran ta harba makamai masu linzami har 370 yayin da Isra'ila ke kai hari kan cibiyoyin nukiliyar Iran. Mutane da dama sun mutu a duka ɓangarorin biyu. Farashin ɗanyen mai har ya tashi a kasuwannin duniya sakamakon wannan rikici, yayin da ake ci gaba da fargabar faɗaɗar rikicin muddin ba a samu shiga tsakani ba daga manyan ƙasashen duniya kamar Amurka, Rasha da kuma China. Wannan shine labarin da za mu tattauna da ku, amma kafin nan ga wani kanin labaran. A labarin namu na gaba za ku ji cewa Pakistan ta nuna goyon bayanta ga Iran bayan haramtaccen farmakin Isra'ila a ƙasar, lamarin da ya haifar da cece-kuce kan amfani da makaman nukiliya a yaƙin. Iran ta ce Pakistan ta yi alkawarin kare ta da makaman nukiliya, amma Islamabad ta musanta hakan. Duk da haka, dangantaka tsakanin Iran da Pakistan na ƙara yin ƙarfi sakamakon wannan rikici. Har yanzu dai muna kan yaƙin Iran da Isra'ila, inda gwamnatin Isra'ila ke da wani ɓoyayyen shiri na amfani da harin da take kaiwa Iran a matsayin hanyar kifar da gwamnatin Ayatollah Ali Khamenei. Prime Minister Netanyahu ya yi kira ga 'yan Iran da su tashi su nemi 'yancin su, sai dai masana na ganin hakan ba mai yiwuwa ba ne. Kuma ko da hakan ya faru, ba lalle sabuwar gwamnatin Iran ta yi wa Isra'ila daɗi ba. To bari mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan, inda Gabas ta Tsakiya ke fuskantar abin da aka daɗe ana tsoron faruwarsa, wato yaƙin kai tsaye tsakanin Iran da Isra'ila. Wannan ba yaƙin ɓoye-ɓoye ba ne ko rikicin wakilai kamar yadda aka saba gani. Wannan rikici ne na fuskantar juna kai tsaye tsakanin ƙasashen biyu, kuma alamu sun nuna cewa ya yi muni fiye da yadda ake tsammani. Jiragen yaƙin Isra'ila na shiga cikin sararin samaniyar Iran ba tare da wata tangarɗa ba, yayin da Iran ke harba makamai zuwa Tel Aviv. Amma kamar yadda yawancin lamura ke kasancewa irin wannan hali, fararen hula ne ke fuskantar masifa mai muni a duka ɓangarorin biyu. Tun daga safiyar Juma'a da ta gabata, lokacin da Isra'ila ta ƙaddamar da farmaki kan cibiyoyin nukiliyar Iran da kuma kashe manyan hafsoshin sojin ƙasar, rikici ya ƙara tsananta. A farkon lamarin dai gwamnatin Tehran bata bayyana masaniya ba akan abin da yake faruwa, amma daga bisani a ranar Juma'a da daddare sai Iran ta mayar da mummunan martani mai zafi kan Isra'ila. Tun daga wannan lokaci ƙasar da ke harba makamai masu linzami a kullum da daddare har zuwa lokacin tsara wannan sharshi. A cewar rahotanni, Iran ta harba makamai masu cin dogon zango har guda 370 zuwa Isra'ila, baya ga ɗaruruwan jiragen yaƙi marasa matuƙa da kuma masu arha. A iya daren jiya kawai an harba makamai guda 100. An kuma nuno su a sararin samaniyar Gabas ta Tsakiya suna tafiya zuwa Isra'ila. Wuraren da aka fi kai hari sun hada da yankin arewaci da tsakiyar Isra'ila, birnin Haifa wanda ke da tashar ruwa ta dakuwan kaya da ke karɓar kashi 30 cikin 100 na kayan da ke shigowa cikin Isra'ila, shi ma ya fuskanci hari. Hakanan garuruwa kamar su Tamra da Tel Aviv, wacce ita ce cibiyar gudanarwa ta ƙasar, sai Bat Yam da kuma Rehovot, su ma duka sun shiga cikin jerin wuraren da aka farmaka. Ko da yake mutane da dama suna samun mafaka a cikin maɓoyar banka, akalla mutane 8 sun mutu a daren jiya kaɗai, inda jimillar waɗanda suka mutu a Isra'ila ya kai 24, kuma fiye da mutum 500 ne suka jikkata kamar yadda rundunar sojin Isra'ila ta bayyana. Ƙasar Isra'ila na da garkuwar tsaron sararin samaniya da ake kira da Iron Dome, wadda ke hana makamai kai hari cikin ƙasar, sai dai ba kowane makami take iya kakkaɓowa ba. Gwamnatin Tehran na ƙoƙarin lalata ƙarfin wannan garkuwa ta hanyar cika sararin samaniyar Isra'ila da makaman yaƙi. A cewar rahotanni, idan aka harba makamai 100, aƙalla guda 100 zuwa 10 kan iya isa inda suka farmaka, wanda hakan ke yi mummunan tasiri sosai ga ƙasar ta Yahudawa Isra'ila. Shugaban Iran ya ce ba su da burin ci gaba da faɗaɗa wannan rikici, amma idan har Isra'ila ta ci gaba da tayar da hankali to fa ba za su zauna su kwanta ba. Ba mu da aniyar faɗaɗa wannan rikici, amma duba da irin yadda sojojinmu, wato rundunar kare juyin juya halin musulunci ta IRGC, tare da al'ummarmu suka nuna, mun ba da amsar da ta dace. Idan har suka ci gaba da tsananta kawo farmaki, mu ma za mu ƙara tsananta mayar da martani. Saɓanin har-haren da Isra'ila ke kaiwa kan Gaza da galibi ba shi da wata takamaimiyar manufa, a wannan yaƙin tana mayar da hankali ne kan cibiyoyin nukiliya da tattalin arzikin Iran. Jiragen yaƙin Isra'ila sun kai farmaki kan cibiyoyin nukiliya da na'urorin tsaron Iran da kuma kashe manyan jami'an sojin ƙasar. Kuma a ranar Asabar Isra'ila ta yi wani ikirari na cewa Ta ƙwace mallakin tsaron sararin samaniyar yammacin Iran zuwa Tehran. A cewar Isra'ila, hakan yana nufin sun rushe na'urorin kare sararin samaniyar ƙasar, inda jiragen yaƙin su ka iya yin shawagi cikin sararin samaniyar Iran ba tare da tsoro ba. Sai dai har yanzu babu tabbacin wannan ikirari na Isra'ila, kuma hakan na iya zama wata sabuwar farfagandar yaƙi ce kawai. Sai dai a jiya jiragen yaƙin Isra'ila guda 50 sun kai hari wurare da dama a Iran. Bidiyoyin da dakarun sojin Isra'ila suka fitar na daga cikin har-haren da suka nuna girman wannan farmaki. Rahotanni sun nuna cewa fiye da mutum 200 ne suka mutu yayin da fiye da 1,200 suka jikkata a ɓangaren Iran. Jiragen Isra'ila sun kashe kwamandojin Iran guda huɗu, ciki har da shugaban leƙen asiri na IRGC da kuma mataimakinsa. Kazalika akwai shugaba da mataimakinsa na ma'aikatar leƙen asiri ta Quds Force. Ko da yake Iran bata kai hari kai tsaye kan Amurka ba, har yanzu akwai damuwa kan cewa wannan rikici na iya jawo Amurka cikin faɗan. Duk da haka, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya nuna cewa shi fa baya son Amurka ta tsoma bakinta kai tsaye cikin wannan yaƙi. Ina fata za a samu yarjejeniya. Ina ganin lokaci yayi da za a ƙulla yarjejeniya kuma za mu ga abin da zai faru. Amma wani lokacin suna buƙatar su yi faɗa kafin su sasanta. Za mu ga yadda za ta kaya, amma ina da kyakkyawan fata. Sai dai Amurka na ci gaba da tura jiragen yaƙin ta zuwa yankin daga kudancin Asiya, ciki har da jiragen ruwan yaƙi na USS Nimitz. A ɗaya ɓangaren kuma za mu ga tasirin wannan rikici kai tsaye ga tattalin arzikin duniya. Farashin ɗanyen man fetur har ya tashi da kashi 7% a ranar Juma'a, wanda hakan ke nuna yadda duniya za ta ji tasirin wannan yaƙin. Duka ɓangarorin biyu ba su nuna wata alama ta ja da baya ba. Isra'ila na fatan wannan yaƙi zai ba ta damar rage ƙarfin shirin nukiliyar Iran da kuma raunana gwamnatin Tehran. Iran kuwa duk da ta rasa manyan jami'an ta, har yanzu tana da makamai sama da 3,000 kuma tana ci gaba da harba su har ƙwaryar Isra'ila. Masana na ganin cewa idan ba a samu matsin lamba daga ƙasashen duniya ba, musamman Amurka, to wannan rikici zai iya ci gaba da tsananta tare da ƙara jefa fararen hula cikin haɗarin gaske. A ɗaya labarin kuma za ku ji cewa Pakistan ta nuna cikakken goyon bayanta ga Iran. Wannan shine yanayin da ake ciki a yammacin Asiya, inda Islamabad ke ɗaukar matakin goyon baya ga Iran. Pakistan ta kasance ƙasa ɗaya tilo a cikin ƙasashen musulmi da ke da makamin nukiliya, kuma yanzu ana hasashen kamar suna shirin raba wannan makami da Iran. Wani babban hafsin sojin Iran ya bayyana cewa Pakistan ta yi musu alkawarin amfani da makamin nukiliyar ta muddin Isra'ila ta kai hari kan Iran da irin wannan makami. Pakistan za ta harba makamin nukiliya a kan Isra'ila idan Isra'ila ta harba makamin nukiliya a kan Iran. Wannan dai Iran ce ta fitar da wannan ikirari, to amma ko me Pakistan ke cewa? Ministan harkokin wajen Pakistan ya misalta wannan ikirari a gaban majalisar dokoki, yana mai cewa babu gaskiya a cikinsa. Sai dai duk da haka wannan lamari na da ɗimbin sarƙaƙiya. Tambayar ita ce, me zai sa Pakistan ta yi irin wannan alkawari? Idan har ba ta yi ba, to me yasa Iran za ta yi wannan ikirari a gidan talabijin ɗin ƙasar ta? Don fahimtar wannan lamari ya kamata a duba matsayar Pakistan da kuma abin da take fatan samu daga wannan rikici. Kamar dai sauran wasu ƙasashen musulmai, Pakistan bata amince da ƙasar Yahudawa ta Isra'ila ba, kuma ta yi Allah wadai da hare-haren da Isra'ila ta kai a ranar Juma'a. A ranar Asabar ne Prime Minister Pakistan Shehbaz Sharif ya tattauna da shugaban Iran, inda daga bisani ya nuna goyon bayansa ga ƙasar Iran, ga kuma yadda ya faɗi hakan. Na bayyana cikakken goyon bayan Pakistan ga al'ummar Iran 'yan uwa akan harin da Isra'ila ta kai ba tare da wani dalili ba. Na yi Allah wadai da keta ikon mulki da cikakken 'yancin ƙasar Iran, wanda ya ci karo da dokar ƙasa da ƙasa da kuma kundin tsarin mulki na Majalisar Ɗinkin Duniya. Iran na da dukkan haƙƙi da kuma damar kare kanta. Wannan magana da ta fito daga Islamabad na iya zama abin mamaki, musamman idan aka kwatanta da irin raunin martanin da aka ji daga wasu ƙasashen na Larabawa. Domin ƙasashen Larabawa ba su irin wannan kakkausar lafazi ba da kuma nuna goyon baya ga Iran. Sai dai Pakistan tana da dalilinta, tana da wasu manyan damuwoyi guda biyu dangane da wannan rikici. Na farko dai shine yaɗuwar rikicin. Pakistan na da iyaka mai tsawo fiye da kilomita 90 da Iran. Idan faɗan ya ci gaba da ta'azzara, hakan zai iya zama barazana ga Pakistan, wanda ya sa gwamnatin ƙasar nan da nan ta rufe iyakarta tare da dakatar da zirga-zirga zuwa Iran da kuma Iraki. Abu na biyu kuma shine siyasa.
Pakistan na da alaƙa da Amurka da kuma ƙawayenta na Larabawa, amma ƙasashen Larabawa ba su da kyakkyawar alaƙa da Iran. Iran ƙasa ce mai rinjayen mabiya addinin Shi'a, yayin da mafi yawan Larabawa da kuma Pakistan kanta suke bin aƙidar Sunna. A saboda haka ne Islamabad ke matuƙar nesanta kanta da Tehran. Kazalika akwai rikice-rikicen da suka ɓulla a tsakanin su a kwanakin baya, ciki har da zargin da Iran ta yi cewa Pakistan na baiwa mayaƙan Balochistan mafaka. Hakan ya haifar da musayar hare-hare a tsakanin ƙasashen biyu a shekarar da ta gabata. Abin tambayar a nan shine, ko me yasa Pakistan ke bayyana goyon baya ga Iran a yanzu? Ana iya duba ga abubuwa guda uku da ka iya zama silar hakan. Na farko shine tasirin ƙasar China. Beijing na da kyakkyawar alaƙa da Pakistan da Iran. A shekarar 2021, China ta rattaba hannu kan wata yarjejeniya da Iran na tsawon shekaru 25, inda za ta saka jarin dala biliyan 400 a tattalin arzikin Iran. Wannan haɗin gwiwar na iya zama wani ƙarfin lallashi daga China don a samu daidaito a yankin. Na biyu kuma shine samun goyon baya a gida. A Pakistan, jama'a sun daɗe suna nuna goyon baya ga al'ummar Falasɗinu. A bara an ga matakin da ƙasar ta ɗauka na ƙaurace kamfanonin da ke da alaƙa da Isra'ila, saboda haka goyon bayan Iran zai iya zama wata hanya ta samun tagomashi a siyasa. Na uku kuma shine ƙoƙarin wargaza alaƙar Iran da Indiya. Indiya na da alaƙa da Iran, amma a cikin wannan rikici Delhi ta tsaya a tsaka-tsaki, ba ta yi Allah wadai da har-haren da Isra'ila ta kai ba. Pakistan na iya yin ƙoƙarin amfani da wannan don ƙara nesantar da Iran daga Indiya. Wannan lamari dai ya haifar da tambayoyi guda biyu masu muhimmanci. Na farko shine, shin ko Pakistan na da ikon harba makamin nukiliya akan Isra'ila? Na biyu kuma shine, shin ko za ta iya yin haka? Amsa ta farko ita ce e, makamin Shahed 111 da Pakistan ke da shi na iya kai hari na nisan kilomita 270, wanda hakan ya ishe shi isa cikin Isra'ila. Amma amsa ta biyu ita ce ba lalle ba, musamman ma idan aka yi la'akari da rikice-rikicen cikin gida da ƙasar ke fama da shi. Wataƙila wannan da'awa da Iran ta yi wata dabara ce kawai ta yaƙi. Kuma dai menene, Pakistan ta yi alkawarin tsayawa Iran kafaɗa da kafaɗa a wannan yaƙi. A ɗaya labarin kuma za ku ji cewa Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu na ganin cewa rikicin da ke tsakanin ƙasarsa da Iran na iya kaiwa ga sauya gwamnati a Tehran, wanda zai rushe gwamnatin addini da ta shafe kusan shekaru 50 tana mulki. A wata tattaunawa da aka yi da shi, Netanyahu ya nuna cewa gwamnatin Iran tana da rauni sosai, yana mai cewa zai iya yiwuwa sakamakon wannan rikici domin gwamnatin Iran tana da rauni. A ganina sun rage da abu biyu ne kawai. Na farko shine shirin nukiliya da kuma makamansu. Gwamnatin Iran ba ta da al'umma. Kashi 80 cikin 100 na mutane za su kifar da waɗannan masharanta na addini. Suna mulkin zalunci tsawon shekaru 46. Mutane suna marmarin samun 'yanci. A bayyane ke cewa Isra'ila na da ƙuduri na dakatar da Iran daga samun makamin nukiliya, wani abu da ta daɗe tana faɗi a hukumance. Sai dai a cikin kalaman Netanyahu akwai wani saƙo da ke fitowa a hankali, shine shirin sauya gwamnati a Iran. Har-haren da Isra'ila ke kaiwa sun hallaka manyan shugabannin sojin Iran, har da kwamandojinsu guda uku da kuma masana nukiliyarsu masu ƙwarewa. Baya ga haka, Netanyahu ya yi jawabinsa ne ba ga shugabannin addini ko malamai ba, sai dai kai tsaye ga al'ummar Iran, inda yake cewa gwamnatin musuluncin da take cin zalunku tsawon shekaru 50 tana barazana ga ƙasa ta Isra'ila. Manufar wannan yaƙi da muke yi ita ce kawar da wannan barazana, duka barazanar nukiliya da ta makamai masu cin dogon zango da Isra'ila ke fuskanta. Kuma yayin da muke cimma burinmu, muna share muku hanya domin kuma ku cimma naku burin, wato samun 'yanci. Rahotanni sun bayyana cewa Isra'ila na da wani shiri na kashe Ayatollah Ali Khamenei, shugaban addini kuma ƙololuwa a jagoranci a Iran, amma bata aiwatar da shirin ba. A cewar wasu, shugaban Amurka Donald Trump ne ya dakatar da shirin, inda aka rawaito yana cewa ba ra'ayi mai kyau ba ne. Sai dai Netanyahu ya musanta cewa an yi wannan tattaunawa da Trump. Akwai rahotanni da yawa da aka faɗa game da tattaunawar da bata faru ba, kuma ba zan shiga cikinta ba, amma zan iya faɗa muku cewa muna yin abin da ya kamata mu yi, za mu yi abin da ya dace, kuma na san Amurka ta san abin da ya fi dacewa da ita, ba za mu kai ga yin hakan ba. A jawabinsa, Netanyahu ya nuna fatan cewa rikicin zai ƙara dagula lamura a Iran har ya haifar da juyin juya hali.
Amma tarihi na nuna cewa gwamnatin Iran ta daɗe tana fuskantar ƙalubale kuma har yanzu bata kife ba. Tun bayan juyin juya halin shekarar 1979, gwamnatin ƙasar ta fuskanci yaƙi da Iraki da kuma takunkumai masu tsauri daga ƙasashen duniya, ga kuma kashe shugabannin gwamnatinta, ga kuma kutsen kwamfuta da zanga-zanga masu tarin yawa. Amma har yanzu ta tsare mulkinta. Misalin zanga-zangar 2022 da aka fi sani da zanga-zangar Mahsa Amini ta yi kama da za ta girgiza gwamnatin, amma an murƙushe ta da ƙarfi har sai da talafa. A halin yanzu al'ummar Iran na fuskantar matsin tattalin arziki da ƙarancin 'yanci, amma babbar tambayar a nan ita ce, shin ko za su iya ganin wannan lokaci a matsayin damar kifar da gwamnatin Iran, ko kuwa za su juya ne su haɗe da gwamnati? Bama-baman Isra'ila na shawagi a sararin samaniyar Iran, kuma fararen hula ne ke mutuwa. Wannan na iya ƙarfafa haɗin kan 'yan ƙasar ne da gwamnati a maimakon raba kansu. Mun ga yadda suke ɗaukar tutar ƙasar domin nuna goyon baya ga kare ƙasar daga barazanar Isra'ila. Kai mu ɗauka ma Isra'ila ta cimma burinta, ta kifar da gwamnatin Iran, kuma an ce Ayatollah Ali Khamenei ya gudu daga Iran, to waye zai maye gurbin sa? Domin kuwa akwai takun saka tsakanin 'yan adawa, wasu kamar su Reza Pahlavi, wanda shine ɗa ga tsohon sarkin Iran, na cikin masu neman mulki, amma baya da goyon bayan siyasa mai ƙarfi. Sannan akwai ƙungiyar MEK, wato Mujahideen El Khalq, wadda ke son kifar da gwamnatin Iran, amma yawancin 'yan Iran ba su aminta da ita ba saboda dangantakarta da Saddam Hussein. Haka zalika akwai masu ranjin sauyin siyasa masu son bin tsarin sarakuna, amma ba su da tsari mai ƙarfi. A ƙarshe dai babu wani ƙarfi na siyasa da ya dunƙule waɗannan ƙungiyoyi a wuri ɗaya, domin kowa da ra'ayinsa game da irin Iran ɗin da yake son gani. Don haka wannan abu ba mai yiwuwa ba ne, kuma ko da hakan ma ta faru, sauyin gwamnatin Iran ba zai zo wa Isra'ila da daɗi ba. Kada ku manta ku danna mana like, kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.